Mutane guda huɗu su suka hana musulunci karaɗe duniya, ba don su ba mai yiwuwa da musulunci zai zama addini mafi yawan jama'a a Turai. Wani bawan Allah yake mutane guda huɗu su suke ba su matsala wajen da'awa a Turai, ba don mutane guda huɗun nan ba, to da mai yiwuwa musulunci zai zama shine addini mafi yawan jama'a a Turai, saboda yadda ake yawan shiga addinin musulunci, amma mutane guda huɗu su suka zama matsala wa addinin. Na farko, 'yan Shi'a, wannan abun da suke yi na yi wa kansu rauni, na tsatsaga jikinsu a matsayin addini, da wannan abun da suke na dukan kansu, to na sa wasu Turawa su kyamaci addinin musulunci. Ko kiran wani suka zuwa ga addinin musulunci zai musulunta, kawai ƴan uwansa in ba su so musulunta, kawai sai su nemo irin wannan abun da ƴan Shi'a suke yi na tsaga jiki da wato dukan jiki, sai su nuna masa su ce to ka gani ko idan ka shiga musulunci to ga yadda za ka zama, dole ka dinga dukan jikinka, ka dinga tsaga jikinka. Haka kawai sai ya sa ya kyamaci musulunci, ya fasa shiga musulunci. La haula wala quwwata illa billah. To wannan abun da ƴan Shi'a suke yi ya ba da gudunmawa wajen sa wasu su kyamaci addinin musulunci, musamman dai a Turai. Na biyu kuma su ne waɗanda suka mayar da rawa da iskanci a matsayin addini. Wasu daga cikin wato sufaye 'yan ɗariƙu wanda suka mayar da cashewa da wato kiɗa da rawa a matsayin addini. To wannan abun da suke yi ya ba da gudunmawa wajen sa wasu su kyamaci addinin musulunci, musamman a Turai. Idan aka kira wasu zuwa ga addinin musulunci suka ga abun da waɗannan 'yan ɗariƙu suke yi na cashewa da rawan wato iskanci a matsayin addini, su ce to wannan shine addinin, hakan kawai sai ya sa su kyamaci addini. Suna ga idan suka shiga addini to su ma fa haka za su koma suna yi, to sai ya sa su kyamaci addinin musulunci. Na uku kuma 'yan ta'adda waɗanda suke kashe abriya, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, suke kashe su a matsayin addini, wato 'yan ta'adda kamar 'yan Boko Haram da makamantansu, su ma sun ba da gudunmawa mai ƙarfi wato wajen sa mutane su kyamaci addinin musulunci a Turai, a ce ai addinin ta'addanci ne, gashi sun kashe kaza mutane kaza a guri kaza, sun kashe mutane kaza a guri kaza. To sun ba da gudunmawa wajen wato sa mutane su kyamaci addinin musulunci, 'yan ta'adda. Sai na huɗu kuma wato a su ne mustashriqun, wato iyayen gidan 'yan ƙalaƙato, domin duk shubuhohin da kuke jin 'yan ƙalaƙato suke faɗa domin yaƙar addinin musulunci, suke wato faɗa dangane da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zaka samu wani ne daga cikin mustashriƙai ya fara faɗan wannan shubuhar. Wato mustashriquna su ne Turawa arna wanda suke zuwa su karanci addinin musulunci domin su je su yaƙi addinin musulunci, su karanta littattafan musulunci domin yaƙar addinin musulunci. To su ma waɗannan sun ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen yaƙar addinin musulunci. Kamar da kuke ganin 'yan ƙalaƙato suke ta kawo shubuhohi wa hadisan ma'aiki, to su ma haka wato mustashriquna suke yi. Wato su waɗannan 'yan ƙalaƙato iyayen gidan su su ne wato mustashriƙai. To sun ba da gudunmawa wajen yaƙar addinin musulunci a Turai, su dinga kawo shubuhohi na ƙarya, su ce ai musulunci kaza ne, ga hadisi ya ce kaza, su dinga wato a koran mutane ga addini. To ba don mutane guda hudun nan ba, to mai yiwuwa da musulunci ya zama addini mafi yawan jama'a a Turai, saboda yadda ake shiga addinin mutane suke ƙaunar addini, amma waɗannan sun zama matsala wa addinin musulunci. Muna fata Ubangiji Allah ya shiri masu shiriwan cikin su, wanda ba za su shiryu ba kuma Ubangiji Allah kare musulunci da musulmai daga sharrin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.